A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum, 'yan uwana musulmi. A wannan bidiyo zan ja hankalinku ga wannan aya ta Alƙur'ani. Ana cewa a karanta ta, na tsammani ba ita ake ce a karanta ba don daren Juma'a. To amma ita ma tana da muhimmanci. Ita ce Suratul Mulk. A cikinta Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gaya mana abin da za mu ce lokacin hisabi ko kuma an gama hisabi. Law kunna nasma'u, idan da mun kasance mun ji, ka ji mi? Ƙarya ko gaskiya? Ai ka san ƙarya ne, sai ka ji ana gaya maka wani abu wanda ba shakka zuciyarka ba za ta ƙi shi ba, ba za ta ƙame shi ba, ba za ta nisa da shi ba. Aw na'qilu, mun yi amfani da hankalinmu akan abin da ka ji, akan tamayyiz, ka bambanta su. Ka san gaskiya, ka san ƙarya. Yanzu duk Allah cikinmu ba wanda ya san bambancin abin da muke ciki yanzu, ana ruwa da lokacin da ba a yin ruwa. Ba mu sani ba. Menene ruwa? Allah ya kamanta ruwa da wahayi. Ma'an tuhura linuhyihi baldatan maitan wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathira. Ai wannan misali ne aka gaya maka wanda ba za ka ce ba gaskiya ne ba. Ma kunna fi ashabis sa'ir. Ba za mu kasance ba a cikin mazauna tare da Iblisa a cikin wuta. Fa'tarafu bi zambihim. Kaga kenan an bi ku, kai da kanka za ka gane kurakuran da ka yi dan ka ƙi ji, ka ƙi amfani da hankalinka. Fasuhuƙan, tir, an tafi da kai. Nake cewa ilimi daban yake, hankali daban yake, ba su faɗa da juna. Lalle hankali yana saman ilimi. Wannan Wahashi shi ne bawa ne mutumin Abisiniya wanda ya kashe Sayyidina Hamza ibn Abdul Muttalib a yaƙin Uhud. Don saboda me? An yi amfani da shi, bawa ne, kuma Allah ya ba shi wannan hikima ta jefa mashi. Ya iya. Sai aka ta ce mashi Hindu, idan ka kashe Hamza, zan sallame ka, zan ‘yantar da kai. Ku diba ku gani duniya. To ai dama ba sai an ‘yantar da mutum ba yake zama musulmi ba. Ko ba haka ne ba abu? To kaga kenan ashe ƙofa ce ta shiga musulunci. Sai ya rubuta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Takarda. Ya ce ina so in zama musulmi, amma gaskiya akwai wata aya wadda take hana ni in zama musulmi. Wannan aya ita kuma ita ce والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله بالحق ولا يزنون. Da ɗaya dai ya bauta ma gumaka. Na biyu ya kashe Hamza. Na uku kaɗan ne ba su yin zina a wannan lokaci a Makka da shan giya. Wa man yaf'al dhalika yalqa athama. Ba shakka ya gamu da yayi zunubi. Wa inni qad fa'altu dhalika ashya'an thalatha fa hal li min tauba? To ya za a yi? Akwai hanyar ya zan yi Allah gafarta mani in dawo ga Allah subhanahu ta'ala? A lokacin nan sai Allah ya sauko da wannan aya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana. Illa man taba, sai ka dawo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka bar mi? Ka bar bauta ma gumaka, ba ƙara kashe kowa, kuma babu zina. A wannan lokacin ma'ana aya kenan ga shi Wahashi. To fa ula'ika irinsu ne Allah subhanahu wa ta'ala ke ba su ya canza kurakuransu da abubuwa wanda suke masu kyau, ya gafarta mashi ihsani. Da Wahashi ya samu wannan bayani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya sake rubuta mashi, ai a cikin wannan aya ma akwai sharaɗi, shine kuma amalu salih. Wala adri hal aqdaru ala amalu salih am la. Ni ba tabbata ba ko zan iya yi ko ba zan iya yi ba. In yi ayyuka don saboda Allah subhanahu wa ta'ala kurum. Bai sani ba zai iya ko ba zai iya yi ba. A lokacin a Makka yake, ko da ke dai an 'yantar da shi. Fa nazala qawlihi subhanahu wa ta'ala: inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u. Allahu akbar. Kai, wato ina jin tausan wanda bai iya larabci ba kuma bai tsufa ba. Duk inda aka lankwasa, Allah zai lankwasa, ba zai ƙyale ka ba. Sai Allah ya ce mashi inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. To wannan ai wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. To ai abin da yake da muhimmanci amalan salihan ɗin nan, to ai shirki shi ke kawo rashin amalan salihan. Shirki shi ke kawo rashin amalan salihan. Ko me za ka yi, kana da wani shugaba daban mai baka umarni, kamar ita Hindu a wannan lokaci. Ita ce ta ce fa za ka kashe Hamza, ta 'yantar da kai. Idan baka yi hakan nan ba, to sauran abubuwa ba za a gafarta maka ba, amma in kai hakan nan za a gafarta maka, don kana da shugaba. Da Wahashi ya samu wannan jawabi, sai kuma sake rubuta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin wannan aya kuma akwai sharaɗi.
Fala adari aya sha'a an yaghfiru li amla. Kaga mashi'a ta hito. Mashi'a ce ya kawo yanzu nan. Mashi'a, wace mashi'a? Ta kauniya ba ta yiwuwa. Za ku ji kuma yadda Allah kuma ya sake lankwasa shi. Sai ya ce, ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Lankwasa. Sai ya ce, ai ya ibadi, kai bawa na ne yanzu, ba bawan Hindu ce ba, ba bawan Hindu ne ba, ko ubanta Umayya, ko kuma su Abu Jahal, ko kuma sauran Qurayshawa. Ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ai ka riga ka gane cewa kai ka yi kuskure. La taqnatu min rahmatillah. A'a, dawo wajena, kada ka yanke wannan abu. Kun ga lankwasa ko? Duk inda ka je. Na tuna wata aya, aina ma yuwajjihuhu la ya'ti bi khairin hal yastawi huwa man ya'muru bil adli wa huwa ala siratal mustaqim. Duk inda ka banda ka kalla, Allah zai mai da ka siratal mustaqim. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, dama ai yana gafartawa. Yana gafartawa, yana dannewa, ya rufe, ya rufe, shine gafara. Tobar raja'a. Gaba ɗayansu inda huwa gafurur rahim, duka zai gafarta maka bautarka, shirkinka, da kisa, da zinarka. Fakataba ila wahashi falam yajid fiha shartan, bai samu wani sharɗi a cikinta ba. Faqadama Madina wa aslama, sai ya zo Madina ya shiga musulunci. To wannan haka shi ya rubuta. Amma a wani bayani an ce Wahashi da ya gudu, da aka kashe, da aka ci Makka, sai ya gudu cikin kwale-kwale Bahar Maliya, ya tafi garin su Habasha. Sai ga iska, kwale-kwale zai nutse ko jirgi zai nutse, kowa la ilaha illallah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sai Wahashi ran shi ya ɓaci, ya ce, kai, wai wannan wani Allah ne kuke kira? Wani Allah ne? Allahn wane ne shi wai? Allah Muhammadu kuka sa ni na ɓace? Sai ce, to Allah, idan ka kau da wannan iska wanda zai halaka mu, ka tsaida shi, to idan na je gaɓa zan dawo Madina in shiga musulunci. Sai nan take sai iska sai ya tsaya. Ina Boko Haram? Ina fatara? Daga wannan misali, wane ne shugabanku? Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? Ba shi ne ba. To kai jama'a, shin wai fa bi ayi hadithin, wai kamar Wahashi ya koyi larabci ne shi ma, ba balarabe ne ba. Su mutanen wane ne wanda ke daga mutanen Aƙil ne. Wani Aƙil shi ne ke da dangantaka da mutanen Habasha.
Kun ji fa yadda yanzu ku kuna karatu, ba ku san abin da za ku yi ba, ku san cewa kuna da zunubi ba, kun yi zunubi. So ku ba ku san kenan abin nan Allah ya gafarta muku shiga aljanna? To ya rage gare ku. Sa'annan shafi na 63, Thauban ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la yuradda al-qadar illa al-du'a, la yuradda al-qadar kuma la yaraddu al-qadar. To ba za a ce ba la yuradda, dan saboda qadar ya fi ƙarfin rad din. La yaradda al-qadar illa al-du'a. Akwai bambanci. To idan du'a kuke ta yi, kuna cewa ku je Makka ku yi tsawafi, aika malamai su dawo su yi menene, ku je kuna wani istighfari, su wani la ilaha illallah 300, 3,500, gasu da miliyan guda, har yanzu akwai Boko Haram, har yanzu akwai fatara. To da kadiri Allah ne wannan akan kauniya. To la yuraddu qadar illa du'a. Menene du'a? Bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ba as'ala ba, ba as'ala ba. Kaga kenan sai kun dawo ga Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Me ya ce maku? Al ulama warathatul anbiya. Yanzu don Allah ba ku da wani malami wanda za ku zaɓa? Ba ku da shi wanda ya cika sharaɗin shugabanci akan misalan suwa Abubakar, Umar, Usman da Ali ibn Abi Talib da Umar ibn Abdul Aziz? Wallahi ba inda za ku je, 'yan uwana musulmi. In ƙarya nake, ku zo mana. Ba za ce ku zo ku yi muhawara da ni ba kamar yadda aka yi a Kano. Ba, wallahi ba zan zo ba. Maganar banza ce. Ku fara yi tukunna. In kun yi kun gaza, sannan sai ku zo mu yi muhawara da ku idan Allah ya bani wannan tsawon ran. Wallahi wala yazidu fil umri illa bir. Taqwa. Laysa bir an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. To sai bir shine yake kawo rayuwa a cikin daɗi. Wa inna rajulu la yahrama rizqa bi zambin yasibahu. Wallahi abada ba za ku yi arziki ba. In dai Thauban abin da ya fiɗe gaskiya ne daga manzon Allah, in kuma shi kuma manzon Allah abin da yake fiɗe gaskiya ne. Idan manzon Allah abin da yake fiɗe gaskiya ne, ya ce to wa inna rajulu la yahrama rizqa bi zambihi, bi zambin yasibahu. Zunubinka yana hana ka arziki. Zunubinka yana hana ka arziki. Wai menene arziki? Me kake so arziki? Arziki shine ka sami ilimi, ka tsaya kai ɗaya mustaqil, ka ce ga abin da manzon Allah ya ce, kuna so ku yi, in ba ku so ni dai ba zan bi ku ba. Shine arziki wallahi. Ibn Umar ya ce, man ittaqa rabbahu wa wasala rahamahu an si lahu fi umrihi, yani yazada fi umrihi, wa thara lahu malahu, yani kathara, wa ahabbahu ahlahu fi sabilillahi. Yan uwana musulmi, duk wanda ya taqiya rabbahu, ba ilahuhu ba, taqa rabbahu, kana da shugaba. Taqa rabbahu, ka dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In Allah shi ne ke kare kake maka komai da komai da komai, shugaban ka, a to a ina? Ai ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifatan. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kuma al ulama warathatul anbiya. Kuma shi rahama Allah subhanahu wata'ala 99 ɗin nan ya je yana baza ta.
Jeje yana baza ta, ya kama harshensa, ba ruwan shi da kowa, yana jin tsoro. To ba shakka wannan abu zai same shi a cikin rayuwar shi. Za ka sami wani abu a cikin rayuwar shi, ka yi rayuwa mai daɗi. Bari ba ku wani abu, ku je ku gani cewa sahabbai fa sun yi shekara, akwai wanda na karanta kwanan ya shekara 160 a duniya, 160, 130. Kuma za ku ga cewa waɗannan sahabban ba 'yan ta'awili ne ba, ba 'yan ta'awili ne ba, sahabbai ne wanda suke koya sunna. Abdullahi Ibn Umar shekarar shi 80 da nawa, 83 a duniya. Abdullahi ibn Abbas 67, kaga ɗan ta'awili. To ɗan uwana musulmi, shekarar Abu Hurairah 80 a duniya aka ce. To za ka cewa in kuna da research, kuna itibari, kuna tadbiri, za ka cewa ba shakka waɗanda suke ahalin amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar sun fi tsawon rai. Anas ibn Malik shekarar shi nawa? 93. Al-Khudri shekarar shi nawa? 80 da wani abu. Duk in kuna research, kuna karatu, ku je ku karanta Tabaqatul Kabir, za ga cewa wannan magana gaskiya ce ta Abdullahi Ibn Umar. Su sahabban nan sun yi shekaru 63, 63, haka Allah ya ce. To mu za mu fi su tsawon lokaci. Wa thariyar lahu ma lahu ya'ani kasara. Wallahi za ku to ai shin wai bai faru ba? Ƙarya nake maku? Shin wai manzon Allah maƙaryaci ne? A'a, ya fiɗi wannan hadisi yana nan a cikin Musnad Ahmad, sihili na 10 ko na 9. Manzo Allah ya fiɗi rayuwar lokacin Abdullahi Umar ibn Abdul Aziz. Ya ce akwai lokacin da za a zo a hiddo zakka ba mai santa a duniya a cikin al'ummar musulmi. Za a je a yi amfani da ita ga ahlul kitab. Wannan abu ya tabbata lokacin Umar ibn Abdul Aziz. Me yayi? Abin da ya fara yi shi da gyara sallah. Ku je ku tarihin shi mana. Na yan boko suke, akwai shi an rubuta shi cikin turanci da kyau. Ku je ku karanta mana, ku zo da mu da ku mu ja su su shiga aljanna. Kasara ko kusura za ta ƙaru. Shin akwai Madina wanda ya fi Abdurrahman ibn Auf arziki? Me ya bari? Ku je ku karanta tarihinsa mana. Wanda in ya zo Madina malam maka duk ƙura ta tashi don saboda arzikin da Allah ya bashi. Me ya bari a duniya? Mata ya shi ɗaya. Wa ahubbuhu ahlahu. Ji ba gaba tsakaninmu, ba mai son ka musulmi, ba mu son junanmu. Cuta. Duk musulmi fata suke yi nasu dan uwansu musulmi ya yi ƙasa, ba dai ya sama ba. Ba son kowa sai azzalumai. Wanda gaskiya ce ƙoƙari nake gaya muku, ita ce kamata a zo a yi muhawara da mu. Ba mu son juna sai cike ta da cuta. To ƴan uwana musulmi, ku yi amfani da hankalinku. Law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ya'lamuna shay'an Waj'alakum sam'a wal absara wal af'idata. Haba. Sai ka yi balaga, ka yi komi da komi, sai shi ne abu wani abu zai canza? Zai canza? To wacce takadiri kauni ne. To akwai takadiri shar'i. Kuma kun san cewa takadiri shar'i ya fi takadiri kauni. Wallahi in kuka zo kuka ce kun samu shugaba, 'yan Boko Haram za su zo su ce su nemi gafara. Ba tiwa ce ku ce za ku cuce su. To ai ba ga Wahashi ba. Ga Wahashi, abin da Wahashi ya yi, menene ba su yi? Da an samu la ilaha illallah za ka ce tula ku gafarta musu, ba za ku kama su ba ku ɗaure su ba, ko ku ce ku kashe su, ba ta yiwa. Tunda ai babu ina la ilaha illallah ɗin take. Kuna tsammani za a samu wannan abu la ilaha illallah a zo ana irin wannan abu a ƙasar musulmai? An yi ta a Madina cikin shekaru 34. To assalamu alaikum.